Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445. Kuma kamar yadda dai munasabar haɗuwar ta saba haɗa mu don yin karatun littafin Umdatul Ahkam min Kalami Khairil Anam na shehin malami Abdul Gani ibn Abdul Wahid bin Ali Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Za mu dora daga inda muka tsaya. Amma lura da munasabar lokaci, na nufin zaktowar mu muna watan Dhulhijja, za mu tattauna akan wasu masail wanda jiya mun tattauna akan su bayan karatun Sahih al-Bukhari da aka yi a masallacin Ubay bin Ka'ab al-Islami. So makamancin su gaskiya za mu maimaita. Dalili shine galibi a irin lokutan nan abubuwa da yawa suna zuwa, wasu suna yawan maimaita kansu, sannan yawanci daga cikin waɗanda suke maimaita kan nasu kuskure. Amma dai saboda la'alla dole mutum yi wa ‘yan uwansa uzuri, sannan a ɗaya ɓangaren yi wa malamansa uzuri wanda su suka fi cancantar yi musu uzuri. Amma abubuwan maimaituwar da suke yi kamar da rashin ɗaukan musu mataki, shi yasa yake da kyau a ce an yi magana a kai. Kwanakin nan na 10 na Zulhijja da kuma shi watan na Zulhijja, ina ga in ba zan tsananta ba zan yi magana akan abubuwa 10 insha Allah a kai. Abu na farko akan waɗannan kwanakin, mun sani, mun nanata, mun sha tattaunawa a nan gurin. Amma dai la'alla yawan tattaunawa zai sa abin ya ɗan ya sinkin ne a cikin kanmu, ya kuma shiga kunnuwanmu bila idan. Shine ashhurul hurum. Ashhurul hurum a watanni da Allah ya halitta guda 12 waɗanda suke haɗuwa su ba da shekara na musulunci ko na larabci, akwai wasu guda bakwai waɗanda shari'ar musulunci ta fifita su da wasu abubuwa akan sauran watanni. Kuma ina ga mun yi magana a kai kafin haka, duka dai a nukuta ta farko mun yi magana kafin haka cewa watannin nan guda 12 ba zuwan manzon Allah aka fara yin su ba, alaihi salatu wassalam. Tun a jahiliya Larabawa suka yi waɗannan watannin sunaye gwargwadon abubuwan da yake faruwa da su ko a kewayensu. Suna kiran wasu watanni da sunayen abin da ake girba ko kuma abubuwan da ake shukawa. Wasu watannin ana yi musu suna gwargwadon halin da watan yake zuwa na zafi ko na sanyi. Wasu watannin ana yi musu suna gwargwadon abin da Larabawa suka ɗabi'antar da kansu tun a jahiliyyarsu na yin wata ibada ta musamman, kamar na lokacin aikin haji, inda tun da suna yi tun kafin zuwan musulunci. Sannan wasu watannin an musu suna ne gwargwadon abin da suke na zaman dirshan da ƙin fita yaƙi ko kuma cin zali. Su waɗannan abubuwan suka sa suke wasu watannin suna, akwai watan Muharram, akwai watan Zulqa'ada. Watan Muharram sun haramta wa kansu abubuwa da yawa a ciki da kalmar haramun. Watan Zulqa'ada da kalmar qu'ud, shine zama a wuri guda. So a dukansu waɗannan watannin mutane zama suke zaman dirshan, kamar ba a fita a je fatauci ko kuma ba a fita a je a yi yaƙi. Bal har wasu daga cikinsu idan aka yi wani abu na cin zali, aka zo aka ci zalinsu, aka taɓo su da yaƙi, ba sa ɗaukar fansa ko su rama a waɗannan watannin. Su wannan sun gina a kai tun a jahiliyya, kuma mun lura sunan abin yana nuna haka. Muharram sun haramta wa kansu yaƙi. Zulqa'ada wata ne da ake zaman dirshan a gida, mutum ya ci iya abin da ya tara, mun gane, sannan ya kintsa kansa kuma saboda wani abu na aikin haji. Inda yana fatauci, ya je ƙasa kaza ya dawo, ya je ƙasa kaza ya dawo, ya je gari kaza ya dawo. So yanzu a watan Zulqa'ada ana so ya tattara hankalinsa wuri guda saboda aikin haji. To khulasa dai, watan Zulhajji kuma shi ma tun a jahiliya ake shi da shi Zulhajji. Dan kalmar hajji Na zuwa aikin haji ba lokacin manzon Allah aka fara ba. Ba kuma ta ba, Allah ya ambata tun a lokacin Annabi Ibrahim da ya ce wa azzin fin nasi bil Hajj ya tuka rijalan wa ala kulli dhamir. Ka gaya wa mutane, ka sanar da su cewa su je su yi aikin haji tun lokacin Annabi Ibrahim. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Isa tafiya ce mai tsayi. Sannan tsakanin Annabi Isa da ma'aiki alaihi salatu wasalam tafiya ce mai tsayi wanda ta kai rabin karni, shekara 500 da wasu abubuwa. To kaga abin an juma ana yi kenan, ba zuwan ma'aiki alaihi salatu wassalam. To a dai dunkule shine mu sani cewa tun kafin zuwan musulunci akwai waɗannan watanni. Abubuwan da ake yi a cikin su su ne bayan zuwan musulunci suka ɗan canza. Saboda bayan zuwan musulunci wasu an ce a daina, wasu an ce kada a yi, wasu a ce aikata. Misali, kafin zuwan musulunci suna da wata dabba da suke da yankawa a watan Rajab, suna ce da ita Rajabiyya. Wannan Rajabiyyar da ita da wata atira suna yanka su tun a jahiliya. Atira ita ce awwalu nitaj, kamar dabbar farko da mutum zai samu a cikin kiwo da ya fara yi. Misali, ka sayo shanu guda biyu mata misali, ko saniya guda biyu ko sama da haka. Ta farko da aka fara haifa, wannan zaka ajiye ta sai watan Rajab ya zo. Ko watan Rajab ya zo sai ka yanka ta a matsayin kamar kana gode wa Allah da ya baka abin nan uwar garke, da yanzu kana fatan dai abin ya zama garke, abin dabbobin su yawa. To suna da atira, suna da rajabiyya. Rajabiyya kuma ita ce wadda suke yankawa musamman a Rajab saboda dai a ci nama. Kun gane? To zuwan musulunci ya ture waɗannan, ya ture atira, ya ture rajabiyya, a ce wannan babu su a cikin addini. To wanda kawai ya saura na yanke yanke a cikin musulunci shine wanda ake yi ranar 10 ga watan Zulhijja, sai kuma wanda mutum zai yi dan ya ci nama a gidansa, ko mutum ya yi saboda zai yi suna a wani ɗa da aka haifa masa. Irin waɗannan abubuwan in muka lura za mu ga zuwan musulunci ya kwaskware abubuwa da yawa na jahiliya. To kan mu ɗauka cewa yanzu abin yanzu wannan dai shine mahallin mu na farko. Abin tun jahiliya akwai shi. A mahalli na biyu akwai wasu masu falala guda huɗu, kamar yadda Allah ya ambace su a cikin littafin sa, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. To wannan guda huɗu masu alfarmar manzo Allah ya ambace su, ya ce su ne Shawwal da Dhulqa'da da Dhulhijja ko Dhulqa'da da Dhulhijja ko Dhulhajji, sai kuma Muharram. Kuma muka samu banda Shawwal a ciki. Dhulqa'da, Dhulhajji, Muharram, sai Rajab, Rajab Mudar. To wannan manzo Allah ya jingina shi a kabilan Mudar saboda Mudar suna kiyaye ka'idar. Duk wanda ya ci zalinsa a watan Rajab ko sun fi ƙarfinsa suna cewa je ka ba komai sai Rajab ya fita. Amma sauran Larabawa suna yin nasi'a. Ma'anar nasi'a shine idan ana so a yi wani abu na ta'addanci ko kuma an ci zalunku a cikin wani wata, kuna so ku rama a cikin wannan watan ba tare da jinkiri ba. Duk da ku cewa kun haramta wa kanku yin yaƙi a wannan watan, sai ku yi nasi'a. Ma'anar nasi'a shine a jawo wani wata a shekara, a jawo wani wata da ba a yaƙi, da ake yaƙi a cikinsa, a matso da shi, shi kuma wannan da ake yaƙi sai a tura shi a kai shi wurin wani saboda dai a mori wannan damar. Misali kamar a watan mana da lissafin boko, misali a ce a watan Januwari sun yi wa kansu ba a yaƙi, sai wani ya zo ya ci zalin wani daga cikinsu a watan Januwari, ko kuma a watan Januwari za su ce to wannan watan Januwari na shekarar nan yanzu mun zauna mun yi mitin, ya zama shine February, sai February ta zo za a yi Januwari a wannan shekarar, kamar an yi bi ba iya koma baya. Mun gane? Sai a tura wannan a jawo wancan. To duk da suna wannan abin tun a cikin kafirci, Allah yake cewa wannan abin da suke na wannan shekarar a jawo wata kaza a tura wata kaza, asalin kafircinsu yana nan, sannan wannan abun shi ma kafirci ne mai zaman kansa. Sai Allah ya kira abun ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liwaqi'u 'iddata ma harrama Allah. So wannan shine abu na biyu, suna yin wannan abun a jahiliya. Da zuwan musulunci aka wa wa'annan watannin da suke girmamawa musulunci bai canza su ba, aka ci gaba da girmama su, amma abin da musulunci ya zo da shi cikin wannan watannin shine wala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku dinga zaluntar kanku a cikin waɗannan watanni guda huɗu. Shi yasa in ba a manta ba, a jiya tattaunawa da muka yi, na ambaci wasu cikin magabata da suke ganin Zalunci a watanni ashhurul hurum yana ninkuwa, zunubinsa na ninkuwa akan sauran watanni da ake abin nan zaluntar juna akai. Kuma fala tazlimu bihinna anfusakum, kan mutum ya zalunci kansa, kar ya zalunci wasu. Kalmar anfusakum sun ce nuni ne akan wanda zaka zalunta kamar kanka ka zalunta, dan haka ka zalunce shi. Tun mutum ya ajiye duk sauran abubuwa da yake na saban Allah, na cin zali, na karɓar dukiyar mutane da gairi haƙƙin, na abubuwa haka na albasha, kowanne mutum ya ajiye. So idan muka lura da kyawu, za mu ga a wannan nukutar ta biyu, waɗannan watannin suna da falala tabbas a shari'ar musulunci. Amma kar mu manta, falalarsu kuma bai lazumta mana mu je mu kawo wasu hadisai ko wasu asar waɗanda ba su tabbata daga ma'aiki alaihi salatu wassalam ba. Sannan mu ce duk wanda ya yi kaza a watan kaza za a bashi kaza. Hatta na Ramadan akwai batu a kai, wanda ina ga mun shayin magana kai cewa batun ana ninka lada ko ana ninka zunubi a watan Ramadan, shi kansa babu hadisi kwara ɗaya da ya inganta daga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ballantana waɗannan watannin a ce duk wanda ya aikin lada ɗaya za a ninka mai sau 70,000. Sai dai kamar yadda ake ninka lada in mutum ya yi abu guda ɗaya da kyakkyawan niyya, Allah ya bashi lada 10, in ya so ya ninka mai sama da 10, ya ninka zuwa 100 ko zuwa 700. Wannan ana yi wa kowane aiki a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan, a cikin ashhurul hurum ko a wajen ashhurul hurum. Gane? To amma dai mu kiyaye, yana daga cikin abubuwa. Banda na biyu, na uku shine babu wani abu da ya tabbata na falala na watan na aikata zunubi ko aikin lada a watan Dhulhijja sai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. Yace ma min yawmin, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Yace babu wani wasu kwanaki na duniya da Allah ke karɓar ko ya fi son a yi aikin alkhairi sama da kwanakin nan guda 10. Ana nufin ashir Dhulhijja, haka ma yake alayhi salatu wassalam ya faɗi, kwanaki 10 na farko na Dhulhijja. So wannan abin shi ya tabbata, banda shi akwai wasu wanda suka tabbata wanda kansu zan yi magana insha Allah. Cikin abin da ya tabbata a wannan watan akwai layya, hukunce hukuncenta daban. Mun gane sanannun abubuwa ne, mun yi karatu a kai. Wanda ya samu dama ya layya yana daga cikin ibadun da ake a wannan watan. Wanda bai samu yayi ba, fa biha wa ni'ma. Sannan mu kiyaye abin da yawancin malaman musulunci suka tafi akai shine layya ba wajibi ba ne ba. Mun gane, ba abin irin a do or die affair ba ne ba, ko ka yi ko kuma duk bala'in da za a yi dai sai ka yi layya. Irin yadda wasu daga cikinmu ana cikin wani yanayi na hannu baka hannu ƙwarya, amma za a yi mutum haihuwa ya gagara tun abin da sunna ta karanta, sai ya yi takura kansa har yanzu yana tambayan mutane a taimaka ma. Je gurin wani ya ce an mai haihuwa, do Allah ya yi kaza, ya je gurin wani. Abin da ya kamata shine ba da abin da zan yanka, sai ne abubuwan da sunna ta tabbatar dangane da wannan yaron. Ban samu abin da zan yanka ba, na ba da wannan interval ɗin grace ɗin da ake bayarwa na sati 3, kamar yadda ya zo a maganganun malaman musulunci da ko shi ba manzon Allah ne ya faɗi ba alaihi salatu wassalam. Ban samu ba a bakwai ɗin farko, ban samu ba a bakwai na biyu, ban samu ba a bakwai na uku, sai na haƙura. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. To da zarar ka ga baka samu baka haƙura, sauran abubuwa a kiyaye su. Ka dan samu abin da ka samu ka siyowa uwar yaron dan abin da ba a rasawa, dan abin da hannu ya kama. Amma gaskiya kada mutum yana cikin wani yanayi ya dinga mai da bara ita ce alternative. Ana yin ta tabbas a shari'a idan ta kama, amma sai komai ya kure, kuma sai abin nan ya zama tilas sai ka yi shi. Amma in har akwai wata damar da zaka ɗan yi wasu 'yan dabaru ka yi, shari'ar musuluncin nan ba a takure ta cewa ko ka yi kaza ko ka zama arni ba. Duk wanda Allah ya faɗi haka akai to ya san bayi za su iya yi. Babu wani abin da yake da alaka da kuɗinka ko hatta lafiyarka. In kana cikin hayyacinka, misali sallah, matuƙar kana hayyacinka za ka yi sallah. In hayyacin ya fita, ba batun wannan sallar. Idan mace tana haiza ba za ta yi ba, in ta haihu ba za ta yi ba, wayannan duk ba za ta iya dakatar da wayan abubuwan da suke faruwa ba. So za ka ga duk abin da Allah ya tilasta mana ya ga za mu iya ne, kuma ɗan adam, normal ɗan adam ya san zai iya wannan abubuwa.
So wannan na ba da misali a babin suna saboda galibi mutane suna matsawa kansa a wannan babin. Haka a babin layya. Idan mutum ya duba gabas, ya duba yamma, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya ga babu. Jama'a, ba buƙatar cin bashi a layya. Asali baya buƙata. Sai mutum ya yi iya abin da hannunsa ya kama. Saboda buɗe wannan ƙofar ta sauƙin, sahabin ma'aiki alaihi salatu wasalam Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ba wai dan nassi ya tabbata ba a babu, ya je ya siyo zakaransa alayya. Aka ce, Abu Hurairah, kana sahabin ma'aiki alaihi salatu wasalam, me zaka yi da zakara? Asar ɗin nan yana cikin littafin Musannaf na Abdurrazzaq. Sai yake cewa zai je ya yanka shi ne a matsayin layyarsa. Me ya faru? Ci saboda bai da shi, kuma ba zai so a zauna haka ba a ci nama. Abin da hannu ya kamo kenan. Amma wannan kar mu manta bai da ladan layya na wa'ancan da dan ana yin layya ne da dabbobi guda takwas ko? Mun sani, rago da tinkiya, bunsuru da akuya, sa da saniya, raƙumi da raƙuma. Iya waɗannan ake layya da su. To amma la'alla ya amfani da wannan abin ya yanka, sun ce dan ya nuna wa mutane cewa babu fa abin takura kai a harkar layya. So haka ya kamata mu kalli abubuwanmu. Duk wanda ya takura wa kansa a cikin shari'ar musulunci, shi ya takura, ba shari'a ne ta takura mai ba. Kuma manzo Allah ya ce dama duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa. Ya ce walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Ya ce wa saddidu wa qaribu wa abshiru. Ba wanda zai takura wa kansa a addinin nan sai addinin ya nuna mai yafi ƙarfinsa. Dinu ghallab, yafi ƙarfin mutum. So mutum ya ɗauki abu daidai shi. Mu dawo kan layya, in mutum yana da abin da zai layye, ya layye da shi. Amma kamar yadda ba a yin bashi a yi aikin haji, mutum ba zai bashi ya layya ba. In hannunsa ya kama shi kenan, in bai kama ba, suna nufin hannunsa ya kai ga iya saya. In bai samu ba, kar ya takura wa kansa. Wasu daga cikin malamanmu suna ƙoƙarin abin nan kamar ƙarfafa mutane su yi layyan nan, ana mutum ya sai da waya ya yi kaza. Gaskiya ban ganin wannan alama. Dan wata wayar da ita ake neman kwandala. Ka saida ta misali ka yi layya. Sauran abubuwa da za su biyo bayan wannan layyar ba. Sai ka yi yaya, ka fara neman kuma ya za a yi ka mai da wayarka, kila kana wani abin kirki ko na kyautata lahirarka ko na neman abinci da wannan wayar. Su kulasar al'amari ne, in ma suna ganin haka ƙofa ce a buɗe. Amma gaskiyar al'amari, in takura ta kai cewa mutum haske ya sadaukar da wani ɓangare na abin da yake samun abin shiga da shi, ya kai wurin da za a mai uzuri a shari'ar musulunci cewa ba sai ya yi wannan layyar ba. Amma dai babbar ibada ce da ake buƙatar mutum ya yi ta a watan Zulhijja. Abu na huɗu shine banda layya sai aikin haji. Shi ma aikin haji duk da rukuni ne na musulunci, amma Ubangiji sai da ya batu akan kalmar istita'a. Yace walillahi 'ala nasi hijjul baiti. Wata qira'ar hajjul baiti liman istata'a ilayhi sabila. Sun ce a duk cikin rukunan musulunci guda biyar ba wanda aka jingina shi da istita'a sai wannan. Saboda a babin zakka akwai wanda bai tara dukiyar zakka ba, amma yana noma abin da ya kai ya zakka. Su wasu kuma wani bai da abin da ya noma na zakka, bai tara ba, amma dukiyarsa da yake kasuwanci da ita ta kai a ce an ba da zakka. To mutum ne zai iya shiga babin zakka ta wani ɓangare, in ma bai shiga ba shi ma babu wata matsala aslan. Shi yasa aka sa sharaɗin sai an samu nisabi, sannan sai abin ya shekara in ba kayan noma ba ne ba. Sannan ko da bata kai zakka ba, ana so ya ɗan cira ya ba da wani abu da sunan ya taimaka wa wasu a babin sadaka. So kulasa dai shine in mutum ya samu damar yin aikin haji, yana cikin abin da ake buƙata a wannan watan. Nassi ingantacce ya tabbata daga Qur'ani da kuma ma'aiki alaihi salatu wassalam. Shi yasa wasu malamai suka fassara ma hadisi na Abdullah bin Abbas, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Sai suke cewa ana nufin al'amalu salih a nan gurin shine hajju baitillahi al-haram. Shine kawai abin da ake nufi da ma hadisin gaba ɗaya. Shi yasa har wasu suka tambayi manzo Allah, wal jihadu fi sabilillah? Yace wal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bi shay. Yace ko da jihadi zaka je, in ana aikin haji abin da yafi shine ka je kai aikin haji, ka ajiye batun jihadin. Sai dai idan ya zama jihadi ne jihadu dafa, har na sun zo sun yi ƙawanya a mutane sun hana ku fita, sunan za ku iya kare kanku ko da zai shiga kwanakin aikin haji. Mun gane? Abu na huɗu kenan wanda ya tabbata za a yi shi a cikin watan Dhulhijja. Abu na biyar shine azumin da ake yi na ranar Arafa.
Wanda wannan nassi ingantacce a hadisi amma yake alaihi salatu ya tabbatar da cewa ana yin azumi ranar Arafa, har yake cewa yana kankare wa mutum zunubin shekara 2 idan waɗannan zunuban ƙanana ne, manya suna buƙatar istighfari daga gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Abu na shida, shigowar watan Zulhijja yana lazumtawa duk mutumin da yake da niyyar layya ko yake da dabbar da zai layya, kar ya yi aski, kar ya yanke farce. In an ce aski ba gashin kansa kadai ba, dama gemu ai wannan aske shi matsala ne, ba ma sauran gasoshi da ake askewa na ka, na gashin baki, na hamata, na gaba, sauran ko na jiki mutum ya ce yake so ya aske in har zai yi layya. Hadisin Ummu Salama alaiha radwanullahi ta'ala da makamancinsa hadisin Abu Ayyub duka sun nuna cewa kar mutum ya taba wani abu na wayannan gasoshin. Amma kamar yadda muka yi batu jiya, wanda zai yi layya hukuncin nan ke kansa, ba waɗanda za su ci naman layya. Za iya yiwuwa mahaifi zai yanka dabba ɗaya a gidansa ko biyu, amma masu cin naman layyan daga iyayensu mata da 'ya'yansa suna nan, kowa ya kai haƙorinsa. To su wayannan babu su a cikin wannan ka'idar. Shi mahaifin dai da zai yanka shi karatun yake kansa. Mun gane? Shine ba zai waɗannan abubuwan ba har sai lokacin da ya yanka dabbarsa. Kuma wannan abin ya tabbata a ingantaccen hadisi kamar yadda na ishara, Imam Muslim ya fitar da shi. Abin da wasu ke faɗi cewa al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala yana ga ba sai an yi ba, wasu ke haɗa abin da hadisin Aisha radiyallahu anha na ihda, mutum ya aika dabbar shi a je a yanka masa ita, wanda za mu yi magana a kai, ko in ce shine nukutan mu ta gaba. Wannan zancen ba zai soke wannan zancen ba. Shine inda har mutum zai layya kar ya taɓa farcensa, kar ya taɓa gashinsa har sai ya yanka dabbar shi. Abu na gaba na shida kenan shine mutum ya halasta ya yi ihda. Ihda asali akwai bambanci tsakanin hadaya da kuma layya. Layya ana ce da ita udhiyya, wancan kuma ana ce da shi hadaya da ha babba. So ya halasta mutum yana gida yayi duka biyu. Zai yanka dabbarsa ta layya a nan gida, in akwai wanda zai tura wa kuɗi ya sayi dabba ya yanka masa ta hadaya, sai ya je yanka masa a can a Makka. Mun gane, ranar 10 ga wata, ranar sallah. In ko yana can yana so ya samu ladan bibbiyu, zai iya yanka dabbar layya yana can, sannan ya yanka dabbar hadaya duka yana can. Ta layya galibi an fi son mutum ya amfani da ƙananan dabbobi, shi yasa manzo Allah alaihi salatu banda lokaci ɗaya da yanka saniya. A duk layyar da manzon Allah yayi layyarsa ne da ƙananan dabbobi. Amma lokacin da ya je shi aikin haji sai ya yanka saniya guda, ya ce wannan ta layyarsa ne, sannan ya yanka raƙuma guda 100 ko ya soke guda 100, ya soke 70 da kansa, Ali bin Abi Talib ya soke sauran 30, ya ce wannan kuma na hadayar shi. Mun gane? Sannan malamai suka ce ba a tashrikun niyya a wannan abubuwan, don kowanne cin gashin kansa yake. Irin ka ce yanzu tunda ibada biyu ta haɗu, kawai bar na haɗa niyyar su gaba ɗaya, na yanka dabba ɗaya amma Allah ya ban ladan duka. Ai ba a haka ko? Misali ana bin mutum azumin farilla guda biyu na Ramadan, sai ya ce tunda azumin nan dai da gobe da yau din dai azumin zan yi, kawai na haɗa niyyar guda biyu a bani ladan, irin kamar in ya kai ya sha ruwa kawai ya ce shi kenan shi ya tsallake. Kaga wanda ya haka zai iya yi wa sallar azhar da la'asar ma yana gani. Kawai sai ya zo ya zuba guda huɗu ya ce to kawai Allah ya yi su bayar abun ko ya tamu. In aka haɗe kaga shi yana kai ya tsallake. So kulasa dai sun ce wancan ibadun ba a haɗawa, mutum zai yi layya sai ya hadaya. In gane? Sannan batun ihda da na yi wanda galibi dai ba a fiye yi ba, amma dai akwai shi a shari'a, ka tura a yanka ma dabba. Amma in an yanka, me hadafin? A ba wa miskinan da suke can nama ko? To la'alla ka yanka a nan ka ba wa miskinan kusa da kai shi yafi. Saboda hadisan da suka zo a babin zakka, manzo Allah alaihi salatu wasallam yake faɗa wa Mu'adh bin Jabal ya ce: akhbirhum bi anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. To an fi so mutum ya ba wa talakawan kusa da shi, ba talakawan da suke nesa ba. Na bakwai cikin abubuwan da ake yawaita su a cikin wannan wata shine zikirin Allah subhanahu wata'ala. Ana yawaita zikiri. Shi yasa daga wayewar garin ranar Arafa, 9 ga wata, a wanda bai je aikin hajji ba, da an yi sallar asuba akwai wani zikiri da ake zikiri muqayyad, Bayan sallah mutum zai kabbara guda uku ne ko guda 10? Na'am, na manta. Ana dai kabarbari da mutum zai yi bayan sallah, wannan zikiri ne da takbir muqayyad. Sannan akwai wanda mutum zai ci gaba da yi a sauran lokutansa, wannan ana ce da shi mutlaq. In gane, ba laifi mutum ya yi dinga jiyar da kansa, yana duk abin da yake yana ɗan daga murya yana jiyar da kansa. Su wannan zikirorin ana fara su tun daga ranar Arafa har zuwa ranar da har ayyamun tashrik, har bayan ayi sallah da kwana 2 ko da kwana 3. Wannan duk wanda bai je aikin haji ba zai lazumci wannan, yana cikin ibadun da suka tabbata. Sannan wanda yake aikin haji kuma shi sai a sallar azahar da la'asar zai fara nasa wayannan kabarbarin a ranar Arafa kenan. Bayan an yi sallar azahar ana haɗa su da la'asar sautari, ana yi azahar la'asar, sai ya fara daga wannan lokacin har zuwa shi ma kwanakin ayyamun tashrik. So wannan kenan dangane da ibada ta takabbara. Abu na takwas wanda tabbas wannan bai tabbata ba shine azumtar kwanakin nan gaba ɗayansu har zuwa ranar 9 ga wata. Babu hadisi kai tsaye daga ma'aiki alaihi salatu wassalam ingantacce a wannan babu. Abinda ma ya tabbata shine sabanin haka, kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha tace manzo Allah alaihi salatu wasallam duk zaman da muke da shi bai taba azumtar kwanaki 10 ko kwanaki 9 na watan Zulhijja ba. So duk da mutane abin nan akwai buƙatar mutane su dan matsa dangane da ibadu da ake yi, amma kar wannan matsawar ya sa mutum ya ce zai azumci wayannan kwanakin. Wasu daga cikin malaman mu sun ambata haka. Ban manta ciki akwai Sheikh Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala da yake ganin yana azumi yana cikin al'amalus salih. So ba laifi dan mutum ya azumci mafi yawan kwanakin nan gaba ɗayan su. So zahirin abin ba bid'a ba ne ba, amma abin da yafi gaskiya shine mutum ya azumci kwanaki masu yawa a ciki, amma kar ya azumce su gaba ɗaya sarmadan. Yayi jiya, yayi yau, yayi gobe, yayi jibi, yayi gata haka, ai ta tafiya har ranar Arafa. Wannan shari'ar musulunci bata kallafa masa ba. Kun gane? Wannan bai tabbata ba. Sannan abu na tara wanda shi ma bai tabbata ba, ware daren sallah da qiyamul layl. Wannan ko da juma'a take ko ba juma'a take ba, a yi wata qiyamul layl ko wata ibada ta musamman a daren sallah, babu abin da ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma abu ne sananne da mutane sun gina akan wannan abin. Wasu masu son ibada ko masu yawan masu neman abin nan samun lada a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala suna matsawa da wannan daren sallar, har ana ga kamar yin ibada a cikinsa ta musamman ne, ta ma fi sauran darare har da daren Arafa, abin nan daren Lailatul Qadr afwan. Dan wannan ana magana ne akan yini ba akan darare ba. So zai kyautu dai gaskiya waɗannan abubuwan abin nan bi kulli ujalatin sari'a mu kiyaye su gaskiya, mu fahimce su. Kuma ina ga kamar yawan maimaita su yana da muhimmanci idan an yawaita maimaita sabaninsa a guraren karatu. Amma idan ba yawan wa'azi ake akan sabanin abubuwan da suke da dai ba, ba ma buƙatar duk lokacin da wata munasaba ta zo a ina ga sai mun ƙara karantawa. Sai dai idan hakan ya buƙata ta kai za a yi, saboda bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahir. Wani lokaci akwai buƙatar a jefi ƙarya da gaskiya saboda wannan gaskiyar ta ƙara fitowa fili insha Allah. Malam yake cewa a Kitabul At'ima,